إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 10 a karatunmu na Zawabi fi wajhi sunna qadiman wa hadithan, yau 15 ga watan al-Muharram, wata na farko a shekarar hijira bayan shekara ta 48 bayan 1000, yau 30 ga watan 6 watan Jun ta 2026. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 55 daga ɓangaren hagu, ɗaya littafin daga ɓangaren dama, shafi na 55, inda malam ya raɗa wa wannan fasali suna as-sunnatu wa munkiruha hadithan. As-sunnatu wa munkiruha hadithan. Malam zai mana bayani game da matsayin sunna a asrul hadith. Idan aka ce asrul hadith, sai mu koma wajen malaman tarihi da malaman adab, me suke nufi da asrul hadith? Abin takaici, ko da ba masu ilimin adabi na larabci da ulumin lughal arabiyya ba su suka raɗawa wannan zamani asul hadith ba, sai kasance turawa ne suka raɗa masa. Shine abin takaici. Kuma a wajensu ya shahara, har ma da aka tashi bayani game da al'asul hadith, wato wannan zamani da muke ciki a yanzu, wato zamani na ci gaba na musulunci, sai suka fara ƙirga shi da irin ci gaban zamani da aka samu na turawa. Abin takaici suke cewa al'asul hadith yabda min maji'i Napoleon ila Misr. Yana farawa ne tun daga zuwan Napoleon Bonaparte ɗan Faransa, wani wato wani kaman Fir'auna na ƙasar Faranshi da ya zo ƙasar Misra. To da ya zo da wato tajajjudat, tahdusat, abubuwa sababbi fararru. Alal misali, ya zo musu da ala katiba, abin buga littafi da matabi, da buga littafi da kuma rubutun kansa, typewriter da inji. Sannan ya ɗebe littattafan masallaci, ya gina waje ce library kenan, aka sanya shi. Sannan aka daina karatu a zaune, aka kawo kujeru aka daddasa. Sannan aka buɗe sahafa, newspapers, magazines da wasu abubuwa. Aka samu tahaddur civilization da ci gaba. Suka ci wannan shine al'asul hadith. To shine abin takaicin. Maimakon su kalli ci gaban musulmi da nasarar musulmi, a ce wannan shine ci gaba. To amma da yake musulmi sun yi bacci a lokacin, kuma babu abin da suka yi da za a ci gashi nan su suka kawo ci gaban na zamani din, babu. Banda wato lalacewa da bacci mara daɗi, wanda ya sa shine karatun yadda za mu yau, za mu gane me ya ja wannan rikicin da muka fada a ciki na mustashriqun. Yau za mu ji bayani akan suwaye orientalist, me ya jawo suka samu wannan orientation din, suka zo su sami ilimi a ƙasar musulmi don su mana illa. Sakacinmu da baccinmu yasa suka yi wannan aiki, amma da a farke muke ilimi ba za a yi wannan lamarin ba. Shine ya ce as-sunnatu munkiruha hadithan. Ya mana bayani game da sunna da matsayinta da kuma inda suke inkarin sunna kanta a wannan zamani, wanda ya fara tun daga shekara ta 1200 da yan kai. To haka wannan wato na hijiriya kenan, kaga an samu canjin da ake zato a samu. Malam ya ce innal firaq allati atharat ash-shubuhat hawla as-sunnati qadiman. Hakika kungiyoyi wanda suka barbaza ko suka yada shubuhohi. Mecece shubuha? Abinda zai zo ya galabanci tunaninka da ra'ayinka da fahimtarka, ka kasa gane wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba, haka ne ko ba haka ba ne, fari ne ko baki, gaskiya ne ko ƙarya, ita ce shubuha. Da wa'annan ƙungiyoyi wanda suka yada wa'annan shubuhohi haula sunna, game da sunna, qadiman tintini, wa ankarat ba'd ajza'iha, wannan ƙungiyoyi suka yi inkari game da wasu ɓangarori na sunna, duk da cewa akwai wanda suka inkarin sunna gabaki ɗaya, akwai wanda kuma su inkarin sunna gabaki ɗaya ba, kan mu'tazilawa wannan mu karanta. Allati kanat taqifu fi sabili ithbat nazariyatihim az-za'ifa, wanda wa'annan ƙungiyoyi suke kan tafarkin su na inkari ko tabbatar da nazariyat az-za'ifa, Wani tunaninsu na theory da kuma bincike na kwakwalwarsu wanda yake karkatacce ko wanda yake ɓatacce. Afa alaiha zaman, wanda zamani ya riga ya bukanta ya rubuta ta, babu bayanin. Bi fadlillahi, da ikon Allah da falalarsa, azza wa jalla, buwa ga misali. Thumma bi juhudil muhaddithin, sannan kuma da gudunmuwar da malaman hadisi suka bayar, almutawasila, gudunmuwar da bata karewa ɗaya bayan ɗaya, fi difa'i an sunna, wajen kare sunna. Wasarat aktharuha fi dhimmati tarikh, mafi yawan wayannan shubuhohi da wayannan kungiyoyi suka kawo suka zama fi dhimmati tarikh, a cikin tarihi sun bata bat, an rasa su. Walam taqul laha ba'da dhalika qa'ima, kuma ba a sake jin dure su. Ma yake walaqad a'adat fitnatu inkar alhadithi tarihaha, sai kasance wannan fitina ta inkarin hadisi ta sake dawo da tarihinta a yanzu kenan. Listi'mari aradiha, dan ta mulkin mallaka ga ƙasashen da ta mallaka. Mana ya ce hina maqamat aljiyush salibiyya, a lokacin da sojin, za mu ji dalilin da yasa aka samu wannan. Lokacin da sojojin salibiyya, su ne crusaders, waɗanda suke sa kurosi a gaban su, suke sa giciye, sojojin Turawa, wanda Pope na wannan zamani ya ce duk wanda yake so a gafarta masa zunubansa da ɓannar da yi, kuma ya wajja maganarsa ya fuskantar da zuwa ga wajen barayi da 'yan wato tare hanya, armed robbers, da azzalumai da masu banna kala-kala, da wanda ya taso tun da yake ci kullum a cikin giya yake, cikin maye, da wanda ya taso kullum a cikin gidan karuwa yake, da wanda yake kullum tare hanya yake na sace kuɗin mutane na kashe su. Aka kira irin wannan gawartattun mutanen, ba mun da sani sai ya fulle wuyan mutum. In bai fulle wuyan mutum ba a rana ɗaya baya jin daɗi. Aka samu irin wannan mutanen masu ƙarfin jiki, masu ƙarfin rai, masu taurin rai, marasa tsoro, aka ce an gafarta musu inda suka zo wannan yaƙi. To wa'annan mutane su ne suka zo suka tsaka yaƙin hurubus salibiyya, suka sa gicciye a ƙirjinsu, alamar cewa dan su samu wato tsira ranar gobe kiyama, kuma ba su taɓa samu ba insha Allah. Saboda an dawo da wannan fikira ta inkarin hadisi ne a yayin da wa'annan sojoji na salibiyya suka dawo da mai bil hujumul kasih, da kai farmaki mai tsanani, ala biladil islam, a ƙasashen addinin musulunci, bad'an bi Falastin ko biladil Sham. Suka fara da ƙasar Sham. Daman Kudus suke so su ƙwace, in sun ƙwace, sun ƙwace zuciyar musulmi ta biyu ko ta uku, tunda zuciyar mu ta farko Makka, sannan Madina ta biyu, sannan Kudus na uku. To amma kasancewar Kudus ya haɗa addinai guda uku, sai kasance lallai musulmi hankalinsu na karkata zuwa ga wannan waje, saboda ya haɗa addinai kala-kala. Saboda me? Listimari aradiha, dan su mallaki wannan ƙasashe na musulmi, wa nahbi tharawatiha min janib, kuma sannan ta wani ɓangare su ƙwace, su sace dukiyoyin da suke wannan guri, saboda Allah ya ba mu dukiya a lokacin. A ƙasar Sham, a ƙasar Kudus, akwai gwalagwalai da wato kuɗaɗe, manya-manyan duwatsu masu tarihi. Kuma suka ce tun daga zamanin Annabi Sulaimanu, Allah kaɗai san wannan haƙiƙanin. Saboda haka wasu malamai masu tarihi suke cewa shine asalin samun kuɗin Amerika. Su wannan Crusaders ɗin da suka zo suka faɗa cikin Kudus, suka ƙwace abin da suka ƙwace, suka shiga wani rumbun dukiya na tarihi inda aka ce Annabi Sulaiman ya aje dukiyarsa, sai suka sace. Sunan su Freemasons. Freemasons ɗin wata tawaga ce ta Crusaders, mayaka, sun haɗa addinai kala-kala a cikinsu. Akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, akwai wani abu na ɓarɓashin musulunci, amma dai ba musuluncin ba ne. Su ne suka kawo magana world order ko new world order, tsarin duniya na ɗaya ko na farko, wanda yake shine za a bi a samu shugaba guda ɗaya, wanda shugaban zai zama yaro ne ga Dujal, kuma suna mahada masa tariq, suna shirya wa Iblis, wato ko in ce Dujal, hanya in ya zo ya ƙwace mulkin sai ya hau kan kujerar ta sarauta, ya sa hular sarautarsa. Su ne Freemasons. Mafi yawan sarakunan duniya da masu kuɗin duniya da 'yan siyasa da manya-manya suna cin wannan ƙungiya. Har cewa ake ma suna da contact, direct contact da Dujal. Wallahu alam, Allah ne mafi sani. Yana aiko da 'yan kanzaginsa da saƙonninsa, suna samun saƙonnin duk tsarin da za a yi, su ne suke yi masa. Wallahu alam. Ala kulli hal, sau ƙwace dukiyar suka kai ta America. Yasa America ta fi kowa gwal a yanzu. Kalli wannan gidajen na New York, tun yaushe aka gina su? Tuntuni ta kuɗi, suka ce ta wannan kuɗin suka samu, shine national treasure da suke faɗa, wato dukiyar ƙasa ta America. Idan muka dawo batunmu, suka shiga wannan yaƙi don su ƙwace mai su sace dukiyar musulmi, wasu ibadi shu'ubiha, don kuma su bautar da mutanen wannan ƙasa ta musulunci, ƙasar Sham da duniyar musulunci, Wa idlali karamatiha, dan su wulaƙanta, su ƙasa ƙasa da karamcinta da mutuncinta, min janibin akhar, ta wani ɓangare. Mamuniyat bi haza'in mutataliya, sai kasance Allah ya ba mu dama mun ɗora wa wa'annan ko mun jarrabe su da cin nasara mutataliya, ɗaya bayan ɗaya, kuma cin nasarar ma nakara, mummunan cin nasara muke a kansu. Shine Allah ya kuma Salahuddin Ayyubi yayi fata-fata da su, ya ruguza su, aka ƙwace Qudus, suka fita, kowa ya ɗauki abin da zai ya ɗauka, suka bar mana ragowar. An shekara 2 ana wannan yaƙi tun kamun Salahuddin ya zo, har ya zo har ya ƙwace. Sannan ya ba su dama su dinga zuwa aikin haji a duk shekara, amma ƙasar tana hannun wa? Musulunci da musulmi. Mana ce khilala hurubin damat 200 sana, a cikin shekaru da aka yi ana yaƙi shekara 200. Wa ya'isat min as-sila'i ala bilad al-islam askariyan. Waƙa wannan al-juyush as-salibiyya, the Crusaders Army, mayaƙan Turawa masu sa giciye a kirjinsu, suka yanke ƙauna ga barin cin nasara a duniyar musulmi ta hanyar yaƙi, ta hanyar amfani da makami. Suka ce lalle ba su ci nasara ba, mu ba kwanji gare mu ba, mu mutanen mu ya gansu gajejjeru ne, kuma ƴan kyamus kyamus, ba su da girman jiki. Dokin Laraba ma doki ne ɗan gajere. In ka ga dokin Turawa wani jibgege, ya kusa dokin Laraba ɗaya da rabi. Haka su ma suke da giants, dogaye Turawa, ga tsawo, ga kauri, ga jan kunne, ga takobinsu, in yi daki wani takobin sai kare shi to da girmansa. Ka san cewa cin nasara da irin wannan Allah ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba dabara bace. Ko sun fi mu yawa, kuma suna amfani da silke da ƙarafa, mu kuma ba cika amfani da wannan ba. Da suka sun kasa cin nasara ta ɓangaren yaƙi, fa fakkarat fi ghazwiha fikriyan wa thaqafiyan, sai suke tunani. Mu inda suka fi mu kullun tunani suke, amma mu ba ma tunani yadda za mu ci nasara, yadda za mu gyara lamurra. Amma inda zaka ci abinci, zaka ga wani musulmin, Allah shi dai shi, bai iya mata ne da zai ci abinci mai kyau ba, bai yadda zai iya rayuwa mai kyau ba, babu tunanin. To amma su sun riga sun tsallake wannan tunanin yadda za su rayu, yasa ake hijira, ake zuwa ƙasar su. Ba hawa farashi, idan an samu wa dole abin a ci ƙarfin sa ya sauko. Talaka wanda ke dan samun albashi zai rayu, zai ci fruits, ɗayan itatuwa, zai sai kaya ya sa sabo. Muku babu sabo, sai second hand kayan. In ka ga ɗan saurayin mu ya sa kayan English West, zai gan shi duk second hand. Ɗayan masu kuɗi ne kai suke sawa kayan Turawa masu tsada wanda ake sa da dala. Su sa su kwaɓe su turo mana, su hau mota su kwaɓe su turo mana. Har kullum ake wannan rayuwa. Ka je ka ga yadda ake sai da wayoyi, sun gaji, sun gaji da ita. Akala alaiha dahru wa sharib, zamani ya ci wayan nan har ya shanye ta. Ina a jefo ta, ga mutum ya zo na kyamus kyamus, yana shan, yana hararar mutane, yana hura hanci, wai ya samu wata waya dan leliya na ƙasar Ingila. Bacin mai ita na ce tun ya watsar da ita, ba ya san maganin abin takaici. To sun tsallake wannan tunani suke kullum, ba su haɗuwa su yi bacci ga baki ɗaya. Muku haɗuwa muke bacci har da munshari, Allah ya tada mu. Saboda ka suka yi tunanin yadda za su ci yaƙi, su ci nasara akan musulmi fikiriyan, wajen tunani, wa thaqafiyan, da ilimi. Muku yaushe muke tunanin za mu kamo Turawa wajen ilimi? Ba ma yi wanta. Yaushe muke tunanin za mu kamo Turawa wajen hankali da ilimi da ci gaba? Ba ma wani tunani. Ka kalli inda ake mana ɗakunan kantuna na gurin ɗakin shago, malam ɗan ƙurin da shi ko taga babu. Shi kawai ya shago ya ba da shi haya ya dinga samun kuɗi, ko taga babu. Ɗan ƙurus aka yi su guda 12, kuma yana ƙoƙarin ya ɗaura wasu a sama. Shi yasa yanzu duk wanda suka yi na saman nan ba a zuwa a kama, saboda irin tunanin ka irin tunanin mutanen, wa zai hau sama? Haka hanyar ci gaba ma babu. Su gidan sama suke, suna sama ana ci gaba, mu kuma kullum muna ƙasa. Sai dai ka zo ka saya ka wuce, ba ka hau sama ba ka gani. Allah ya gyara mana. Wajannadat rijalan li tahqiqi hadha al-hadaf, ta samo sojoji, sojojin mai mutane na ilimi, ba na bindiga ba, ba na makamai ba, dan tabbatar da wannan manufar, da dirasati shu'un al-umma al-islamiyya, dan kawai su karanta halayya da ɗabi'a da zaman tafiya ta musulmi. Mu mun taɓa zama mun karanta yanayin abokan zama a Nigeria, mu karanta ɗabi'unsu? Mutum ya taɓa zama ya karanta ɗabi'ar unguwarsu? Su wane ne a unguwata, da wane da wane da su wane da su wane, me ɗabi'ar su, me yanayin su, me sana'ar su, ya mu'amalar su? Ba mu da wannan tunanin.
In ka wuce ka mun sallama shi ke, in muka mun sallama ba su muka sallama ba. Ka zo ka shiga gida, sun fito sun shiga gida, shikenan. Mutane aka samu masu kaifin tunani, masu iya karanta mutum su gane me shi, me yake yi, su ji harshensa, sai tunaninsa, su rubuta, aka turo su. Yan mulkin mallaka ba su ƙasa arewa yadda aka turo mana missionaries. Missionaries nan munafukai ne, azzalumai, Allah mana maganin su, Allah ya isa. Kuma masu ilimin tarihi ne, historian ne, kuma missionaries ne, kuma masu saka addinin Kiristoci ga mutane. Suka ɗauko labarunmu, suka koyi Hausa, suka iya rubutu, suka tafi. Yadda aka ba wa Turawan Ingila labarin mu karab da kuɗin da arewan dan ta shigo, ba shigo da ka ba. Mu ne muke abu da ka. Duk wata sana'a da ka samu 50,000 suka dulmiya ta a business. Ba san ya abin yake ba. Da ka muke abubuwa, karatu da ka. Kan mutum sai fara karatu ya karanta, bai san me yasa ake karanta wannan course ba, bai san me zai zama ba nan gaba, kawai sai shiga ya karanta. Sai shiga ya kasa amfani. Bai amfani musulmi ba, bai an samu amfani iyayensa da iyalansa da musulmi gaba. Wanda ba shi da manufa, kawai karatun ake yi. Sai ga mutum ya shiga soja, ya kasa kawo ɗan unguwarsu guda ɗaya, saboda dan ba da manufa. Kaga malami ya zama malami yana koyarwa, ba abin da ke zai tika bacci a aji, saboda dan ba sana'a yake so ba, a dole sai yasa ake koyarwa. Ka je ka ga yadda mutane suke zama malamai, malam yana nishaɗi, yana ɗaukar ƴaƴansa, yaran yana jefa a sama, yana ɗaukar su a hoto, ana zuwa ana gaggaisawa. Malami mai son koyarwa ke, malami mai son sana'arsa. Amma mutanen mafiya da dama da ka muke abubuwa, kasuwancin da ka kai har gidan auren haka muke shiga ta ka, yadda irin idan mutum bai taɓa sa babbar riga ba sai ya sa ƙafarsa a cuna. Kun san cuna eh? Bai saba sa babbar riga ba. To haka ake shiga aure, da ta cuna ake fara shiga. Bai san zama auren ba, bai san daban aure ba. Ya zo a kaikace, a burkice, ita ma a burkice, a kaikace, safi ayaye suwa. Shikenan. Yuya ya zo ya fara rage mudu, ya zo ya fara cewa ki ce da kanki. Shikenan. Ba tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Sannan wa aqaidiha, da aqidojinmu. Aqidar musulunci mai yin aqidar a karanta. Yaranmu fashtagalu, nan nan suka fara aiki bi dirasatul arabiyya, suka koyi larabci. Sun fi mu iya larabci. In ka ga rubutun bature sai kai mamaki, sai ka ce tuntuni shine ya rubu sarkin Laraba. Wal islamiyya, suka san ilimin addini da fiqhun da aqidar tauhidin da usul duk sun karanta, da mantiq da philosophy duk sun karanta. Bi tashji'i hukumatihim, amma hukumomin sai suke taimaka musu, suke ƙarfafa su, allati waffarat lahum ma yusa'iduhum, da barbaje musu abin da zai taimake su fi majalil bahth, wajen ɓangaren bincike, wa tahqiq, da gano abubuwa lamurra, min tashilat, suka sauke musu lamurra, wafratul masadir, suka samu musu littattafai. Zuwa ake ƙasar musulunci ana sayar littattafai a kasuwa, kasuwar littattafai. Sai ifrinji ya zo ya makale da wajen wani balarabe, lala za mu sayar littattafai, amma ka ce kai za ka siya. Sai ya bashi cin hanci, yar irin jakan nan ta kuɗi mai cin sulalla a ciki, ya bashi ɗaya, bashi biyu, sai ya ruɗe, ya je sai ya littattafan, sai su koma bayan gari, sai ba bature, ya bature sai ya ƙasarsa. Dama an turo su sun karanta littattafan, an kai an sa su a labarari, sai koma sai bincike, sai karatu. Wat tafarruq lid dirasa, ba sa sana'a komai, cin da su ake. Yanzu me yasa malaman mu suke ƙananan muryoyi? In bai ƙananan murya ba a gidan masu kuɗi, zai ƙananan murya akan mimbari. In bai akan mimbari ba, zai ƙananan murya a wajen karatu. In abu ya lalace, ka gan shi a ƙofar gida, ƙofar gidan alhaji, mai gadi yana yin shiga. Ko da me sai ya ci da kansa, ya ci da kansa, ya zo duba littafin da zai koyar. In ba ka ba, babu karatu. Ba ci abinci ba, babu karatu. To su wa'annan su suke ɗaukar nauyin ciyar da mai bincike, yana zaune kawai abinci ake kawo masa, kawai biyan sa ake a wata, ba inda zai je. Sai in rana ta ya je ya sha rana, ya shakata, ya huta, sai ya sake dawa ya karatu, ya tukufa karatu da rubutu. Wa ragdatul aish, da rayuwa mai daɗi, wa kasratul madda, da kuma kayan aikin kala kala, ga sunan data kala kala. Wa amilu mutasattirina, suka yi aikin nan a ɓoye, ba a sani ba. Bin darasati wa tahqiq, da karantawa da bincike da samu haƙiƙa. Ma ya'malu almuslimuna, wanda abin da musulmi ba su yi ba. Bi imkaniyatihim almahduda, saboda ababen hannun nasu ba shi da iko, sai ga mutum a karan kansa zai. Yanzu wasu malamai ne hukuma ta taimaka musu a cikin malaman hadisi? Sai sun tumbatsa an san su sannan ake taimaka musu. Sai ma Abu Hanifa, Da kansa ya karatu, ilimin sa ya bayyana shi, aka ce to hukuma ta gane, a ashe kai kai, zo ka zama alƙali. Yace a. Imam Malik katin sai hukuma ba taimaka masa ba, sai da ya tambatsa ya gama, har khalifa zai zo gidansa. Haka Imam Shafi'i, haka Imam Ahmad bin Hanbal, duk wayannan malaman haka suka yi, da kan suka yi. Imam Al-Bukhari da kuɗin mahaifiyarsa ya zo ya karatu, ba ruwan hukuma a ciki. Su kuma hukuma sun ɗauki nauyinsu da cinsu da shansu da lafiyarsu, a duba lafiyarsu, a ga tunaninsa, idansa, in ya makance a sa masa gilas, a bashi magani ya sha. Duk sun musu irin wannan tsari. Wa awda'ihim al-iqtisadiyya, da kuma irin tattalin arzikin su. Malaman nan kaɗan ne masu kuɗi, kaɗan ne masu kuɗi. In ka duba dukkan su fuqara ne, sai dai abin rufe asiri kawai. Wani malamin na son tafiya neman hadisi a wata ƙasar, wallahi saboda rashin kuɗi ba zai je ba, ba zai iya zuwa ba, zai zauna a garinsa. Wa mimma yusafa lahu, daga cikin abin da ake takaici a kansa, anna talamidata haula'il mustashriqin, kun ga ɗaliban wayannan mustashriqai, wannan labarin da aka yi mana shine istishraqiyya ko al-istishraq. Su ne wayanda aka zo ana so a yaƙi musulmi a farman da ƙarfi, aka kasa, aka shi wata hanyar tunani da ilimi, aka samo littattafanmu, aka yi bincike akan littattafanmu, aka turo su su koya, su koma ƙasa suke rubutu a kai. Wannan shine istishraq, shine orientalist. To malai ce abin takeici game da ɗaliban wayannan mutane mustashriqin min al-musaqqifin, wanda suke da thaqafa da ilmi, thaqafatan gharbiyya, masu ilimin boko, al-mulimmina bi lughatin ajnabiyyatin khassa, wanda suka iya yare wanda ke ba larabci ba, kamar turanci ko Faransanci ko jamanci. Igtarru bi buhuthihim al-mudayyala bi kathrati al-masadir, sai suka rudu da irin binciken turawa, da irin yadda suka cika binciken nan nasu mudayyala bi kathrati al-masadir, wanda suka kawo references masu ɗimbin yawa. Wani ta ma sai karsa ya aka suka samu shi, saboda sai amfani da kuɗi. Sai ga wani littafin babu shi a ƙasar musulmi sai guda ko guda biyu, sun yi sun samu shi. Ya aka suka samu shi? Sun faɗi wani masdar littafi mu ba mu da shi a ƙasar mu. Sai suka ruɗe, suka rikice wa'annan ɗaliban turawa. Wa dirasatihim al-mughrida, da kuma binciken da suka yi wanda manufarsa daman san zuciya ne a ciki, shine al-mughrida. Fansaqu, sai suka sulmiye, suka bi wara'a mazaimihim, suka bi irin abin da wa'annan suke riyawa, bidun tathabbutin, wanda abin da turawa suke faɗa game da sunna, ai sunna ba ta da asali, sunna ba a rubuta ta ba sai ban shekara 100 da kaza da kaza da kaza. Sai suka bi wara'a mazaimihim bidun tathabbutin, ba ta sun bincika ba, wala ta'akkud, ko kuma samun hakika. Wa raddadu fi kutubihim, su suka dinga maimaita irin wannan a cikin littattafan su, wa abhatin, da kuma binciken da suke yi, ma sajjalahu asatidatuhum, abin da malaman su turawa orientalist al-mushriqun suka rubuta. Abin takeice wa'annan ɗaliban nasu, fa min daga cikin su man yufakharu bi akhdhihi min al-mustashriqin, akwai wanda yake alfahari, ai ya sami ilimin addini, ya gane ma meye musuluncin ba ta hanyar bature. Kaji musulmi. Akwai wanda yake faɗa ce shi bai gane musulunci yadda je ƙasar turawa bai gane musulunci ba, sai da je Germany suka gane da shi, ka sa masa haske ya gane. Wa minhum man yalbasuhu thawban islamiyyan jadida, akwai wanda kuma sai ya canza rigar musulunci, sa mata wani tufafi daban, ya ce wannan ai tsohon labari ne, musuluncin sahabbai da tabi'awa ai tsohon tarihi ne, an gama da shi, a sanya masa sabo na zamani a bisa tsari na turawa da tayi na turawa, ai modernizing ɗin musulunci. Ba san musulunci duk zamani yana aiki da shi. Wannan batu idan kana so ka koma raji as-sunna makanatuha, Imam Subai, shafi na 187 zuwa 189, ko ka duba Dirasatun fil Hadith an-Nabawi, bincike game da hadisi ma'ayin sallam, shafi na 26. Wa hakaza, ta wannan tafarki ne na jahal mustashriquna, in mulkin mallaka masu ilimin istishraqi suka ci nasara fi itharati shubuhat, wajen yada shubuhoyinsu da matsaloli da zarge-zarge da sa shakku haula muqawimatil islam. Duk wani abin da zai karfa musulunci an sa man shakka. Ba su bar Qur'ani ba, ba su bar sunna ba, ba su bar annabi sallam, ba su bar sahabbai ba, ba su bar kowa ba. Duk abin da zai kawo tashi na musulunci sun ce akwai shakka ce. Wa wasal amru ila anna aqwaman sakharatuhum shayatinul ins, har sai da lamarin ya kai wasu mutane wanda shedanun mutane suka sakhara su, suke amfani da su li hadimil islam, da ruguza musulunci min dakhil, daga cikin su. Daga cikin abin da ya ba turawan nan nasara, suka samu mutanen mu mai sunan musulmi yana yawo, yana sallah a masallaci da tufafi inda musulmi, Su ne suka musu aikin, suka karasa musu. Bi wasilatin makshufatin, da wata hanya wacce take a bayyane, ta tamathalu fi izhari tamassuk bil Qur'an. Wannan fitina ita ce ta hanyar nuna bayyana lallai a riƙe Qur'ani kawai. Su ne ‘yan ƙalaƙatu. Shine a ruguza musulunci ta cikin gida. Ba wata sunna, in ku babu sunna ka ɗauko tarihi. In babu sunna ka ɗauko fiqh ko usul fiqh, babu shi gaba kiɗa. To wayannan mutane sai suka ce kawai a riƙe izharu at-tamassuk bil Qur'an, lallai a bayyana ra'ayin riƙe riko da Alqur'ani. Wa iktifa'i bihi, da kuma ya nuna cewa Qur'ani ya isa mana, li'anna sunnata dhannun, suka ce ai saboda sunna zato ce. Ina zato wani ya gaya min, ina zato shi ma wani ya gaya masa, ina zato wani ta yi daidai ne, ta yi ba daidai ba ne, zai iya bata, zai iya kuskure, zai iya ƙari, zai iya rage, kawai zato ne, sai a bata. In lam tudawwan, saboda sunna ma ba a rubuta ta ba, sabanin Alqur'ani. To shi ma Qur'ani ba a rubuta shi ba a zamanin Ma'aikin sallam gabaki ɗaya, sai dai a haɗe yake a barbaje, amma ba a haɗa shi guri ɗaya ba. A rubuta shi a alluna, a rubuta shi a takardu da buzaye da allon kafaɗan raƙumi da rashin bishiyar zangarniyar bishiyar dabino an rubuta, amma ba a tare guri ɗaya ba. Wa qad tasarraba ilaiha ad-da'fu, saboda haka wai an samu rauni ya faɗa cikin sunna saboda ba a rubuta ta ba, khususan sunnatul ahadith, musamman ma ahad, sunnoni wanda suke magana akan ahad. Kaga ba za ka yi amfani da su saboda akwai zato kuma ba a rubuta su ba, akwai rauni. Ka duba as-sunna al-muftara alaiha, sunna wacce aka mata sharri, shafi na 57. Sai malam ce fitnatu inkar al-hadith fil alam al-arabi. Malam zai kalli ƙasar Larabawa, su masu da'awar musuluncin, masu larabcin, mu ga wannan ra'ayi, fitina ta inkarin hadisi, cewa inkarin hadisi ma bai da asali. Yasa duk wanda ka gan shi yana da'awar hadisi yana da matsala, Sahih Bukhari bai inganta ba a ƙasar nan, ka duba ka kalle shi, za ga yana sa wani ɗinkuna, za ga wasu littattafai, ko za ka ji labarin wani lokaci wasu Larabawa sun zo masa. Mun ga lokacin da aka nuna a social media Laraba sun zo wajen Abdul Jabbar, ɗaya daga cikin su ma har baya so a ɗauki hotonsa, saboda sunan suke ba da irin wannan ra'ayi da donation da kuɗaɗe da irin wannan littattafan yadda za a karanta. Wannan ɗan mutumin ɗan masussuka ne ko ɗan ina ne, shi ma za a gan shi da wata motarsa zumbuleliya da wani tufafinsa, me sana'arsa, me yake yi? Shi ma wani irin wannan littattafan aka bashi da wanda suke bashi donation sai ya ƙarfafa masa gwiwa ake irin wannan. Za ka su mafiya Laraba ne, wasu ƴan Libya ne, wasu ƴan Morocco ne, wasu ƴan Jazair ne, wasu ƴan Misra ne, wasu ƴan Taki ne, Turkiya suke ba da wannan ra'ayin, amma da kuɗi da dala. In ka ga shigan mutum kasan tafi ƙarfin naira shigarsa, abincinsa ya fi ƙarfin naira, hullarsa ta fi ƙarfin naira, sai dai dala. Dan a ruguza musulunci da cikin gida. Mala ce lamma nasaba al-istimaru barathinahu fi qalbi al-alam al-arabi al-islami, a yayin da al-istimar, mulkin mallaka, ya caka ko ya soka faratansa a cikin zuciyar duniyar musulunci ta Laraba, wa takhayyamat al-ghuyum sauda ala ajwa'i, sannan aka samu wani girgije baki wanda ya zama kamar shema, kamar tanti a gefensa na duniyar musulunci, yadda ba za a ga me yake ciki ba kuma ba za a ga abin da ke waje ba. Ta'athara kathirun min ad'iya'il ilmi bi afkar al-mustashriqin, sai wanda suke da'awar ilimi ba malamai ba suka samu tasirantuwa da tunanin irin wannan tura mustashriqai duk da muqawmatul islam, na daga abin da ya zama kishiya ga abin da zai tabbatar da musulunci da kuma abin da ke ƙarfafa shi. Wana da suka kira da me? Bismi al-islah, gyara. Gyara, al-islah, gyara. Wato me kawo gyara? Akwai kuskure kenan. Kuskure a ina? A musulunci, wal iyaz billah. Ila taharrur, suka lalle a samu at-taharrur, shine liberation. Me liberation? Bai bai ce tsakanin musulunci da wanda ba musulunci ba. Ko liberalism shine musulunci daban, rayuwa daban, a bawa ra'ayi da tunani hakkinsa, da kuma istib'adi al-masadir al-islamiyya albaliya, albaliya wacce ta lalace, suka tsufa. Masadir islamiyya, duk wani Islamic sources, bincike, wato inda ake tsakuro bayanan musulunci, Qur'ani da sunna da hadisai, a watsar da su, baliya ce, sun tsufa, ba su da amfani, hadisantar da su. Wa qamu bi shann al-hujum ala al-ulum al-islamiyya amma suka hau farmaki da kai hari akan ilimi na addinin musulunci gabaki ɗaya, wala sunnatin nabawiyya, da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa dawawiniha al-khassa, da kuma diwani diwani na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
As-sihah was sunan wal mushakhat, dukkanin su aka haɗu aka ci akan su. Wa kullu zalika bi da'wa at-tajarrud, duk suna da'awar cewa wai a samu shine integrity, wa a samu tsafta, a samu abu mai kyau tsaftatacce wanda yake an cire masa datti. Wal mawdu'iyya, an samu objectivity. Me objectivity? Wato manufa. Su gani suke wai tsarin musulunci ba manufa, to su za su bashi manufa. Wal ilm, da ilimi, wa tahqiq, da kuma bincike, shine research. Ma ce min al mulahaz, da cin abin da za a iya mulahaza akai a gano, anna haula alladhina yankhadi'una min al muslimin bil mustashriqin, haga wa'anda suke samun cutar kansu, suke cutar kansu, suke yaudarar kansu, suke fada cikin tarkon ɗan mulkin mallaka daga cikin musulmi, kuma suke fada cikin tarkon masu bincike na tarihi daga cikin turawa, wal katibin, da marubuta, min a'da'il islam, daga cikin abokan gaban musulunci al-gharibiyyin, turawa, yuqi'uhum fil faqi. Irin wannan yaudara da suke samun kansu a ciki suna yana sun su fada cikin tarko alladhi nasabahu lahum haula'i a'da'u al-islam, yadda za su fada cikin tarkon da waɗannan ashararai abokan ga musulunci suka kafa musu. Me tarkon za su kafa musu? Suka ce ada arba'ati umurin ghaliban, nace mafi yawa abin da yake jawa suka fada ciki baya wuce wannan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, imma jahluhum bi haqa'iq at-turath al-islami, ko wayannan mutanen masu da'awar musulunci da cikin musulmai wanda suka rudu suka yaudaru da ilimin turawa game da musulunci, ta yiwu suna da jahilci game da sanin haqa'iq, bayanai na haƙiƙa game da tarihin musulunci, wa adam ittila'ihim alaihi, sannan kuma ba su karanta ba samu littattafan ba. Mana ya ce min yanabihi as-safiya, daga mabubbugarsa faratas na asali ba samu wannan ba, yadda samu a bakin titi. Ba a samun ilimin addini a bakin titi, ba a samun ilimin addinin musulunci ga wanda ke ba ahalinsa ba. Ba da ka je wajen dan boko wanda ya kanta Islamic studies da turanci ka ce baka ilimin addini ga baki da ba zai baka shi ba, to ya kan da tanan mutane kala kala. Ba da za ka samu mutumin da ya takhassusunsa, ya yi specializing akan Arabic language, ka ce baka ilimin addinin musulunci, a kowa nasa daban. Ko mutum kawai ya samu idanu ya yi karanta baki, mutum zai baka ilimin usul fiqh ya karanta ya fassara, ina sai ya ɗauka wajen malamai. Malam ce na biyu, wa imma in khida'uhum bil uslub al ilmi, ko kuma yadda suka samu yaudaruwa suka fada cikin mamaki game da al uslub al ilmi al mas'ud, irin methodology na binciken turawa wanda turawa suke riya cewa shine bincike mafi kyau a tarihi, alladhi yad'ihi ulaika al khusum, wanda wa'annan ababan husuma namu suke da'awa da irin nasu. Kaga su turawan nan orientalist sun zo da manhajar ta bincike, suka ɗora ta, suka ce ya ce mana hukunci akan ilimin mustalahul hadith, sai sai ganin ba daidai ba ne. Ba ta da za a yi in kana so gane hakikanin ilimin mu sai ka ɗauko mudubin mu da muke duba ka duba ciki. Ba ka ɗauko mudubin dubaru duba ka ce za ka duba ilimin addinin musulunci, ba zai yi ba, ka taɓa ganewa ba. To in kana so ka samu mudubin da malaman musulunci ke dubawa su ganin musulunci, ka ɗauko na wannan mudubin ka duba. In an zo yaran ku na addinin, a ɗauko mudubin ku ku duba. Alal misali, Ahmad Deedat rahimahullah da ya ɗauko magana comparative religion, haɗa addinai musulunci da kiristanci, me yayi? Ya karanta basis na Christianity a bisa ideology da methodology na su kiristocin, bai ɗauko na musulmi ba. Yadda suke karantawa suke attacking na musulunci haka ya musu, shi yasa ya rikita su ya daidaita su. To amma wayannan ɗan mulkin mallaka sai suka ɗauko mudubin su na duba na daban, suka kalli musulunci, suka ruguza ilimin musala, suka ruguza tsarin wanda za mu zo mu karanta inda lokaci insha Allah. Abu na uku, wa yamma ragabatuhum fi shuhra. Me yasa suka fada cikin wannan yanayi? Ko musulmin su suke samu shuhura? Ba a san shi ba. To ya za a yi a san ka? Sai ka fito da wani abu sabo. Yanzu wa ya san musussuka? Ba wanda san shi. Wa ya san ɗayan nan, wani malami wane ne, ɗan gungu? An manta da shi, da ya yi izala an san shi, amma an manta da shi. Yanzu ya sake fitowa ya fi maganar Qur'ani. To ku samu shuhura a san ka, wata zahur, ka bayyana, bit taharrul fikri, ai kana da'awar ai a samu yancin tunani. Wato kada Qur'ani ya dakatar da kai, subhanallah. Kada hadisi ya dakatar da kai, subhanallah. Kada mutunci ya dakatar da kai, kai tunanin kai da kake so ka faɗi abin da kake so. Min rubqati at-taqlid kama yad'un, daga cikin igiyoyi ko kuma da baibayi na kwaikwayo, wato mu kwaikwayo muke yi. To muna ɗauka da kitabun sunna, wai kwaikwaya muke. To muna bin ra'ayin manyan malaman mu, kwaikwayo muke.
Muna bin ra'ayin salafus salih, kwaikwayo muke yi. To a bar wannan tsarin. Kawai ka faɗi abin da kake so. Mutanen farko sun faɗa ko ba su faɗa ba. Haka an ruguza musulunci kenan. So Kiristiyaniti haka suke yi, ba sa ɗaukar ra'ayin Paul. Addinin nasu na Kiristancin ba duk ya dogara da Paul ba ne. Inda sun watsar da Paul sun gina nasu, rago Bible ya zauna abadan. Abu na huɗu, wa imma wuqu'uhum tahta ta'thirat ahwa wal hirafat fikriya, ko kuma yadda wayannan mutane wanda suna samun abun bajinta a wajen wayannan turawan suka fada cikin tasirantuwa da san zuciya da kuma karkacewa na tunani, tunaninsu ya karkace. La yajiduna majalan litta'bir anha, ba sa samun damar da za su yi bayani game da wannan ma karkacewar ko tunanin, illa bi tasatturi, sai dai in suka samu hanya ta buya wara'a walaikal mushrikin, bayan wayannan turawa suna fakewa da su, wal katibin da marubuta. Wannan bayani ka duba a suna mukarantuwa shafi na 3 zuwa na 4. Walaqad baraza adidu min al-kuttabi fil alam al-arabi. Malam ya ce lallai marubuta da dama sun bayyana a duniyar musulunci ta Larabawa fi majali adami hujjati sunna fi tashri' Islami, wanda suna ganin cewa lallai sunna ba hujja bace wajen kafa shari'a ta musulunci, aw rafd ba'd ajza'iha, ko kuma suka ki yadda da wani ɓangare na sunna din, sun yadda mutawatir ba su da ahad ba misali, aw adam thiqati bi khabar al ahad, ko kuma kin yadda ma da cewa khabar al ahad ba abin dogaro ba ne, aw tashkik fi dawabin sunna, ko kuma yin kafa shakka a cikin littattafan hadisi, a ce sai al-Bukhari shi ma akwai Isra'iliyar, sai al-Bukhari akwai ƙarin da aka yi, yadda malam za mu zo ya kawo misali, littattafai da dama an shigar da hadisan da ba sa ci kuma aka buga. An shigar da hadisai na ƙarya ba sa cikin littafin da shi asalin mai littafin ya rubuta, aka publish su ta hanyar turawa aka buga a ƙasar India da wasu ƙasashen Larabawa. Au itharatu shubuhat, ko kuma yada shubuhohi da yin shakka haula ruwatul hadith, game da masu rawaito hadisi. A wane wannan buga yadda yake fa, ya za ka dogara shi mina sahabatin sahabbai wa ba da mutum tabi'awa gaba ki da tabi'i tabi'i, sai a samu ka shakka akan wani ga ɗabi'arsa, ya za ka dogara da maganarsa? Wannan ne zai rawaito maka hadisi daga wajen annabi ga yadda yake, bacin ƙarya ce da zato. Wa kullu hadha yu'addi ila inkari sunna, duk wannan yana jawo yadda ake inkarin sunna. Da cikin waɗannan mutane wanda suke Larabawa ne, ana ce wa minhum, daga cikinsu akwai Ustaz Muhammad Abdu. Sunansa Ustaz, eh Ustaz ne tunda ya koyar a makarantu da dama. Muhammad Abdu an haife shi a 1849, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 1905 a ƙasar Misra, shekararsa kawai 56, matashi. In ga hotonsa ma za ka gan shi da dogon riga, ya ɗaure cikinsa ɗin Laraba da hula da rawani haka, gemunsa ma baki, farfaran ma ana jin bata da yawa. Suka yabe shi, malam Misra suna son sa, suka ce huwa ra'idu tanwiri, shine shugaban haskakawa, wal mujaddad al fikr al Islami, shine mujaddadi na tunani na musulunci fil asl hadith, a zamani na ci gaba, zamanin mu kenan. Mutumin nan ya samu mukamai kala kala a ƙasar Misra, daga nan zuwa can, daga har sai ya samu mukamin shine mufti diyar Misriya, shine mai ba da fatawa a ƙasar Misra, Sheikh Al-Azhar kenan. Su ake ba su irin wannan mukamin, to shi ma ya shiga wannan ɓangare. Sannan wannan bawan Allah daga cikin irin da'awarsa yana ganin cewa lallai a bawa hankali dama ya amfani da kansa, a bawa hankali fawa ƙarfi ya abin da ya dace. Kuma hankalin ya sa hankali ya zama shine hankali zai zama sikeli wajen fahimtar abubuwa na addini na rayuwa. Ya rubuce rubuce da yawa, daga cikin akwai littafinsa Risalatu Tauhid da kuma Tahqiq wa Sharh Al-Basair Al-Qasiriyya lit-Tusi littafinsa. Ya littafi kuma Al-Islam wan Nasraniyya bain al-Ilmi wal Madaniyya, raddi ga wani bature wanda aka buga littafin 1902. Me yake cewa? Yarja'u tarihu fitnati inkari sunna hadithan. Idan ana so a yi bincike na ilimin tarihi, yaushe wannan fitina ta sake fitowa cewa sunna ba ta da asali a zamanin hadis, to wannan tarihi na koma ne ila ahdi al-ustaz Muhammad Abdu fi Misr. A zamanin sa wannan fitina ta sake dawowa, shi Muhammad Abdu a ƙasar Misra. Akwai Muhammad Abdu mawaki a Saudiya, to ba shi ba. Wanda ke jin kiɗe-kiɗen Laraba ya san su, akwai Muhammad Abdu, to ba shi ba, wannan Muhammad Abdu na Misra ne. Malace in kana ma yadhkuruhu Abu Rayya wa Tijuhu sahihan, idan ya kasance abin da Abu Rayya yake faɗa kuma abin da yake so ya fitar haka ne, ka duba Dirasat fil Hadith an-Nabawi, shafi na 26, Abu Rayya yake cewa qala al-ustad Imam Muhammad Abdu. So ake a ga mana wane ne dawo da wannan ra'ayi na fitinar inkarin sunna. Yace to Muhammad Abdu ya ga musu, yace ma radiyallahu anhu. Mun san ba a ga kowa radiyallahu anhu sai sabu maki sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ka gaya mutum radiyallahu anka, radiyallahu anni, babu laifi. Amma ya kasance kullum in an faɗi sunanka radiyallahu anka, wannan baka isa ba. Ya ba wa sahabbai kayan su, ya ba wa sahabbai kayan su. Wannan shine tsari wanda Allah ya faɗa radiyallahu anhu maradu. Innal muslimina laysa lahum imamun fi hadha al-asr. Ku ji maganar sa. Wa yake faɗa wannan? Muhammad Abdu. Wa yake bada ya kai? Abu Rayya. Mun karanta magana Abu Rayya a cikin suna mukanatuwa, shafuffuka masu ɗimbin yawa. To nan ma malam zai sake kawo mana maganar sa, amma yana kawo maganar shugabansa wanda ya kawo fitinar, ya fara bayyana ta a zamaninsa cewa babu sunna. Yace innal muslimin, haqiqa musulmai, laysa lahum imam, ba su da wani shugaba, wani limami, fi hadha al-asr, a wannan zamani, ghayr al-Qur'an, in ba Qur'ani. Haka mata yace ghayr al-Qur'ani was sunna, banda Qur'ani da sunna, sunna kadai limamin musulmi. Amma zai ce me? Ghayr al-Qur'an kawai, bai kawo sunna ba. Yace wa innal islama as-sahih, kaga musulunci ingantacce, huwa ma kana alaihi as-sadr al-awwal, shine wanda mazuwa na farko ko generation na farko, wato sahabbai ke nufi kenan, suke kai qabla zuhur fitan, kafin fitina ta afku. Nace sai a tambaye ka kai Muhammad Abdu, to su as-sadr al-awwal kai Qur'ani suke amfani shi ko hadisi sunna? Ya sake duba littafansa. Shi as-sadr al-awwal da yake magana akai, shin rayuwa suke kawai da Alqur'ani babu sunna? Ya tambaye kansa. Kaga ya ruguza kansa da kansa da ya kawo misali. Abu Rayya ya sake cewa wa qala rahimahullahu ta'ala. To rahimahullahu ya za'i, Allah ya ji kanmu gaba kiɗa. Yace ya sake cewa, ya kawo maganar Muhammad Abdu, yace la yumkin li hadhihi al-umma, ba zai buga wannan al'umma, an taquma, ta zama ta tsaya tsayin daka, ta tsaya kan kafarta, ma damat hadhihi al-kutub, muddin wayannan littattafai, fiha, akwai su a cikin. Wani littattafai ke nufi? Ai al-kutub allati tudrasu fil Azhar, wato wai littattafai shi Abu Rayya sai sharhi, wato littattafan da ake kanta a makarantar Azhar, Jami'atul Azhar, wa amsaluha, da makamantansu, kama zakarahu fil hamish, haka Abu Rayya ya sa a cikin footnote a ƙasa. To littattafai ake kanta a ƙasa Azhar, amma ta Azhar kitabu da sunna ne, hadisi ake karantawa, al Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da makamantansu. Ya sake cewa walan taquma, al'umman nan ta musulunci ba ta sake tabbatuwa wata ƙarfi, illa bir ruhi allati kanat fil qarn al-awwal. Ta sake mai tawa, ita kasance tana da wani rai, spirit, zuciya irin ta mutanen farko, wa huwa al-Qur'an. Kada kake wallahi, ba Qur'ani ne kawai ba, Qur'ani da sunna ne. To amma da yake so yake kawo wani ra'ayi na daban, sai ya ce Qur'ani yayi shiru. Ka duba ƙasa footnote da yake cewa raji, ka koma littafin nan lirraddi fi mas'alati al-iktifa bil Qur'an. Littafin aka shi musamman wajen raddi akan mas'alar Qur'ani ya ishe mu, haka sai Qur'ani ya san mana. Tara minti 2. Risala ce Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yayi, sunanta Manzilatu Sunnati, matsayin sunna, wa bayan da ko bayani annahu la yustaghna anha bil Qur'an, cewa ba a wato wadatuwa da sunna ga barin Qur'ani. Duk tafiya su da wannan littafi ne mai kyauta mu karanta shi. Yace wa kullu ma adahu, duk abin da yake ba Qur'ani ba, me yake nufi? Ka sunna kenan. Fa huwa hijabun qa'im, wani hijabi ne, wata katanga ce a tsaye, bainahu wa bainal ilmi wal amal, wanda zai gama katanga zai hana ka samun ilimi da aiki da shi. Wato hadisi kenan, in ka ba hadisi ba ka samun ilimi da aiki da shi, amma ka ba Qur'ani kawai zalla za ka samu ilimi da aiki da shi. Sai ka ga mai ilimin da masu bin Qur'ani ya haifa musu, sai ga mai aikin da masu bin Qur'ani ya samu musu. Ka duba Adwa'un ala Sunna Muhammadiyya na Mahmud Abi Rayya, shafi na 405 zuwa 406, inda ka wannan magana kenan. An buga shi wato taba'a ta uku a Darul Ma'arif Al-Qahira. Ya sake kawa wa qala Ustaz Muhammad Abdu aidan la yumkin an yu'tabara hadithun min ahadith al-ahadi dalilan ala al-aqida. La yumkin, ma bai taba yiwa ba, sai kace shine mai shari'a, bai taba yiwa ba. Dan za a kace bai taba yiwa ba an yu'tabara hadithun, a ɗauki wani hadisi da cikin hadisan ahad ya zama dalili na aqida. Allah ya sauko maka da wahayi yace kada ku amfani da hadisul ahad. Ka ja mana nasin aya da muka ji. Zai faɗi wannan ya zama dalili game da aqida.
Da yake magana akan ahad, ka duba ya ce iqra haula hadha al-mawdu', ka karanta a ga wannan mawdu'in risala takadda da aka rubuta, hadithul ahadi hujjatun fil aqaid wal ahkam. Lalle hadithul ahad hujja ce a cikin aqida da kuma hukunce hukunce, littafin da Albani ya rubuta. Sannan ka duba as-sunna al-muftara alaiha lil Bahnasawi, shafi na 143, naqalan an al-a'mal al-kamilati lil Imam Muhammad Abdu, aka nakalto abuwan da yi aka sa a ciki, mujallal na 5 shafi na 37, da Sheikh Muhammad Imara an risalati tauhidi lil Ustaz Imam, aka yi magana akan sa. Yace hadha huwa mawqif al-ustaz Muhammad Abdu min as-sunnah an-nabawiyya. Wannan fa shi ra'ayin Muhammad Abdu game da sunnan nabawiyya. Kawai a watsar da ita, kana so ka sami ilimi da aiki da shi, to ka riƙe Qur'ani, kar ka riƙe sunna. Wa qad dhakara Dr. As-Sabai rahimahullah ma lahu wa ma alayhi bi hadha as-sadad. Hakika Muhammad Sabai ko Sheikh Sabai ya ba bayani game da wato abin da shi Muhammad Abdu ya faɗa na alkhairi da na wanda yake na sharri ne. Fa qala, sai yake cewa amma Sheikh Muhammad Abdu rahimahullah, fala shakka annahu kana min akbari ruwad al-islah. Tabbas ya kasance daga cikin manyan manyan malamai da suka kawo islahi, gyara kenan. Islahi da gyaran abin da ya lalace a gyara shi a duniyar musulunci. Wannan bayani ka duba tarjamahu lahu al-ustaz Ahmad Amin fi kitabihi Zu'ama al-Islah, shafi na 280 zuwa 337, tabat an-Nahda al-Misriya, wanda aka buga shi ta 1948 na miladiya. Yake cewa fi asr al-hadith, a wannan zamani na hadith, wato zamanin da muke ciki kenan, shine wato zamanin ci gaba, industrial time. Wa annahu kana fi asrihi filosof al-islam, ya kasance a zamanin shine filosof al-islam, mai ilimin falsafanci na zamanin sa a addinin musulunci. Wa lisanuhu natiq, ko shine mai magana da harshen musulunci a zamanin sa. Wa aqluhu mufakkir, ko shine hankalin musulunci da yake magana da shi. Wa silahu ad-da'id an humahi min kulli aduwin wa muftarin min al-gharbiyin, kuma shine makami wanda yake tsaftace musulunci, yake kare shi daga abokan gaba kar su fada cikin farmakinsa ko su masa wato rubdugu su ruguza shi daga turawa, wa khasatan al-musta'mirin, musamman yan mulkin mallaka, minhum, daga cikin su. Wa nuruhu, kuma shi Muhammad Abdu shine hasken musulunci, al-mushrik, mai haskakawa, tijahal jumud alladhi rana ala al-alam al-islami min mi'at sinin, wato shine yake haska wani jumud. Mai jumud? Kaga mutum ya daskare, ya daskare, ko motsi ba yi, wanda ya zama fasadi, ya zama banna a duniyar musulunci shekaru ɗaruruwa. Shi yasa aka zo ɗan mulkin mallaka suka shiga mana yadda suka yi mana. Sai ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, tunda na je an daga hannu, za mu karasa wannan batu insha Allah sati mai zuwa dan Allah ya kai mu. Za mu tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai lokacin yayi.